Sai ga igiyoyinsu da sandunansu sun rikida suna kai kawo a filin taro. Wannan ya harba ya yi can, wannan ya juya ya yi can, sihiri ta ko ta ina. Fa'aujasa fi nafsihi kifatan Musa. Annabi Musa sai ya ji tsoron karfa wannan fitinan ta tafi da imanin mutane, sai ya ɓoye abin a ransa. Ƙulna la takaf. Allah ce sai muka ce mishi karkara zama, innaka antal a'la, kai ne a sama domin kana tare da gaskiya. Kai ne a sama tunda kana tare da gaskiya. Allah ya ce wa auhaina ila Musa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Na'am, Allah ya ce wa auhaina ila Musa. Yanzu ba sun zuba abubuwan da suka zuba ba? Filin taro ya hargitse, ka suranta za ka ji ana irin ihu ɗin nan, irin an ci gari. Fir'auna yana zaune yana kallo, Hamana yana zaune yana kallo. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Lokacin da Annabi Musa ya ga ƙura ya tashi, kayan tsafi an baje koli, abubuwa sun rikida an canza. Ƙala Musa sai ya ce ma ji'tum bihi sihir, ya ce duk abin da kuka zo da shi ɗin nan tsafi ne. Inna Allaha sayubtiluhu, ya ce kuma Allah zai bata shi. Inna Allaha la yuslihu amalan mufsidin, ya ce Allah bai kyautata aikin mabarnata. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi. Annabi Musa ya ce Allah zai tabbatar da gaskiyarsa da kalmominsa, walau karihal mujrimun, ko mujrimai ba su so. Wa auhayna ila Musa, Allah ce sai muka yi wahayi ma Annabi Musa an alki asak. Allah ce ma Annabi Musa jefa sandanka. Ba shi kenan ba. In Allah ya ce ka yi kan ai an gama. An alki asak, Allah ya ce ma Annabi Musa jefar da sandanka, fa idha hiya talqafu ma ya'fikun. Annabi Musa na jefar da sandan nan sai ta zama macijiya, sai ta dinga bin macizan tsafe-tsafensu da sihirce-sihircensu da duk kolin tsafi da suka baje. Sai macijiyar Annabi Musa ta je tana haɗiye su. In ta haɗiye wannan raƙumin, sai ta je ta haɗiye wannan bujumin, sai ta je ta haɗiye wannan, sai ta haɗiye wannan, sai ta haɗiye wannan, sai da ta lankwame duk kayan tsafin. Malamin tafsiri suka ce ta zo ta fasa kai a gaban Fir'auna. Ya ce Musa ka zo ka kama wannan abin fa. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir. Allah ya ce jefa sandanka, duk abin da suka yi nan tsafi ne. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Allah ce masihirci bayi nasara a ko'ina, baya nasara a ko'ina. To shikenan sai ga sandar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta cinye duk kayan tsafe-tsafensu, ta kuma dawo ta tsaya.
Annabi Musa alaihi salatu wasalam je ya riƙe sandarsa, yana ɗaukan macijiyar sai ta zama sanda a hannunsa.
Allahu Akbar. Allahu
Ba shi kenan kuma in akwai wani ma ya shigo ba?
Allahu Akbar. Allah.
In ba ku manta kissan Ashabul Ukhdud ba, duk juyin duniyan da zai yi shi sarkin ya kashe yaron ya gagara. Ƙarshe yaron ne ya ba shi shawara, sai da aka yi gangami, to a wajen aka yi launching ɗin musuluntan mutanen ƙasa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
In dai barna ce, in dai barna ce, in dai barna ce, wallahi karta baka tsoro. Za ka iya gamuwa da jarrabawa wajen ƙalubalantanta, amma wallahi ba za ta yi nasara a kanka ba. Wallahi ba za ta yi nasara a kanka ba. In kuma akan ƙarya kake, kai sauri ka hutar da kanka. Wallahi ba za ka taɓa nasara a rayuwa ba. Kana so ka zama wani a duniya, kana so ka zama wani a cikin al'umma, kuma ka ce da dukiyar jama'a za ka sata ka zama, wallahi ɓata lokacin ka za ka yi. Za dai ka tara dukiya, za ka tara, amma haka da ka ƙare a shan magani. Ƙimar kuma wallahi ba da ka yi ta ba. Wallahi ba da ka yi ta ba. Ƙarya ne. Wallahi ka bi wata hanya ba daidai ba kuma ka ƙulle, wallahi babu hanyar. In dai hanyar ba daidai ba ne, to close ne. Wallahi ko dai ka dawo da baya ko kuma ka tike a inda kake. In hanya ka ɗauka na bin mata, wallahi ba da ka ƙulle ba. Kawai ka sa ribas ka dawo. Duk hanya in ba daidai ba ce, wallahi ba ta ƙullewa. Wallahi ba ta ƙullewa. Idan kuma gaskiya ne, ka yi haƙuri. Za mu ji yadda wannan al'amari ya faru. Annabi Musa ka yi ta dannansu, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Rana ɗaya sai ga Misira a hannunsu. Jama'a muna fahimta? To an gama da harkar tsafi. Ga su a gaban Fir'auna. Igiyoyinsu da sandunansu duka babu, macijiyar Annabi Musa ta cinye. Kuma ga Annabi Musa da Annabi Harun, ga sandarsa a riƙe a hannunsa. Fagulibu fawaka alhaqqu. Allah ya ce sai gaskiya ta tabbata, wa batala ma kanu ya amalun, duk abin da suke aikatawa sai ya lalace. Fagulibu hunalika. Allah ya ce sai aka yi galaba a kansu a wannan wajen. Wanqalabu sagirin, sai suka juyo cikin kaskanci. Wa ulqiya saharatu sajidin, duka waɗannan bokaye sai suka faɗi suna masu sujuda ga Allah. Qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da Allah ubangijin talikai. Sai ce rabbi Musa wa Harun, mun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Harun. Case closed.